Hajiya, ina baki labari yadda kika canza min rayuwa fa. Ni ban ma taɓa expecting zan zama haka ba. Dubi da yanayin baki kyamace ni ba, kika jawo wani a jiki, kika sa rayuwata ta canza.
Dan Allah ka daina ma tunanin da kai mai gadi. Ka daina, ban san ma wannan tunanin. Kaga mai sauri mu je inda za mu je mu dawo.
Allah, Hajiya.
Baby, ina za ka je ne? Baby, wallahi kaga jiya muna cikin waya ko bacci ya ɗauke ni wallahi. Firar taka ce ta man daɗi.
Ke, wai ba ki ga muna tafiya tare ba ne?
Sannu mama, an fito ne? Ba za ka gaya min da mama ka kake ba.
Mama kuma? Mama kuma? Ni za ki kalla ki ce maman shi?
Ya haƙuri mama, wallahi muna son juna, ki sa baki ya samu ya aure ni wallahi.
Abba, wace ce wannan?
Na'am. Hajiya, kin ga wallahi ni ban san ta ba. Ban da wata alaka da ita.
Haba dai Abba, kaman ya baka san ni ba. In dinga ɓata lokaci na ina muna kiran juna, kana zuwa wuri na ka ce baka san ni ba. Za mu haɗu.
Ke da kin tsaya na karɓi nan saboda in ji bincike akan ta.
Abba, ka dai bi ta kwaɗa inda kuka saba haɗuwa.
To bari in ja an so nan ban.
Kai baka da hankali ne? Abba, wace ce ita wannan yarinya?
Na ce miki ban san ta ba, amma yanzu bari in je miki bincike akan ta.
Dan yi mun shiru. Abba, mu koma gida, mu ma za mu bi ta inda ta bu ba. Mu bi ta nan mu je mu yi zagayen mu ce gida. Na rantse sai ka ga wace ce ta, mu je.
Nan ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi mafarki ne. Allah ya sa ba gaskiya ba ne. To yanzu ina Abba yake? Abba! Abba!